Kallonta ya ce, "Farida, ina zuwa haka?" Ta ce, "Inda ka aike ni can zan je." Mamaki ya bashi yanda ba ta jin kunyan gaya mai magana yanda ta ga dama. Ya ce, "Amma ba da kayan nan zaki fita ba ko?" Wani mugun kallo ta watsa mai ta ce, "Da su zan fita." Bata jira abin da zai faɗi ba ta fice abinta. Ya raka ta da idanu, ita kuma bata zame ko ina ba sai gurin fatin Zubi da aka gayyace ta. Su Nihal manyan biki duk an hallara, kowa da kalan kallon da yake wa ɗan uwansa. Haka ta zauna aka fara gabatar da birthday party ɗin ana casu. Nihal kuwa bata ji kunyar rungumar Zubi ba, tana tsotson bakinta kamar ta samu sweet. Nan fa wasa ya sauya, suka dinga nishi suna matsar juna. Nan fa guri ya rikice, suka soma baɗala. Sai ƙarfe 9 na dare Farida ta dawo gida. Sauya kaya ta yi ta faɗa kan bed, a gajiye take. Nihal kuwa suna barin gurin party bata zame ko ina ba sai gurin wani malami da Shukura ta binciko mata. Ai kuwa da zuwanta ta samu shiga. Tun kafin ta yi magana ya dakatar da ita, ya gaya mata abin da ya kawo ta. Ta koma za ta yi nasara matsawar ta bi umarninsa ta kawo mai abin da yake buƙata. Ai kuwa ta ce ta amince za ta yi duk abin da aka ce. Ya ce yana buƙatar jinin baƙin kare bayan ya sadu da ita, da maniyyinsa za a yi amfani gurin haɗa mata magani. Abu na biyu da ya buƙata, ta kawo mai wani abu da ya shafi jikin Sajjad, daga nan aiki zai kammalu. Tunani ta fara yadda za a yi ta samu kayan Sajjad da baƙin kare. Kallonsa ta yi ta ce, "Malam, zan iya biyan kuɗi a nemo min baƙin kare, ni kuma sai na je na nemi hanyar da zan samu kayan Sajjad." Dariya ya ce, "Wannan ai mai sauƙi ne." Ta zuba kuɗi, zuwa gobe za ta dawo mai da kayan Sajjad, za ta tarar da kare. Ai kuwa ta dire mai kuɗi don ba ta da matsalar su. Ta ce, "Sai abu na gaba, malam, iyayena sun hana ni aure tun farko, wai sai na yi karatu mai zurfi na fara aiki, ni kuma ba zan iya ba wallahi, aure nake so, ya za a yi da su?" Ya ce, "Ai wannan ba matsala ba ne, daga yau zan gama da matsalarsu, hatta uwar mijinki da kishiyarki." Ai dole ta buɗe mai bakin aljihu ta koma gida. Kiran Ramla ta yi ta ce ta shirya, gobe za su je gidan Farida, magana za su yi saboda ita ma birthday ta na karatowa, anko take so su yi. Ramla bata kawo komi a ranta ba. Washe gari kuwa da wuri Salma ta yi duk abin da ta saba, ta shirya, ta ɗauki key ɗin motar ta fito saboda ta kusan makara. Sajjad ba shi da niyyar fitowa har ta bar gidan, yana can maƙale da Farida, ya shawo kanta da ƙyar, sai da ya zube mata kuɗi sannan ta bashi haɗin kai. Ba su fito ba sai 12 na rana suka yi breakfast, ya yi wanka ya fito don har ya manta da Salma. Ƙarfe 2 Nihal ta duro gidan, ita da su Ramla da Shukura suka baje a falo suna hira. Farida bata wani saki jiki ba. Har ƙarfe 5 suna gidan, Nihal na neman hanyar da za ta shiga ɗakin Farida. Ai kuwa sai gashi an kira ta a waya, tsam ta tashi ta nufi ɗakin da ke gefen Farida. Ajiyar zuciya ta saki ganin ɗakin Sajjad ne ta shiga ba nata ba. Da shigarta ta buɗe ma'adanar kayan. Ai kuwa ta ga kayan Sajjad a zube. Ta nufi inda ta ga ƙananan kaya suke da waɗanda yake ajiyewa idan ya cire a jikinsa. Ta ɗauki gajeren wandonsa ta saka, da sauri ta fito tana sakin wani shu'umin murmushi. Shukura ta ce, "Da fatan dai zakara ya kamu." Nihal ta ce, "Bari kawai, ya ce zai saka min miliyan 2, zai ɗauki nauyin komi har ankon da za ku saka a gurin." Shewa suka saka. Salma ce ta shigo da sallama, gaba ɗaya suka juyo suna kallon ta, musamman Nihal da Shukura, kamar wasu mayu suka zuba mata idanu har da lashe baki. Babu wacce ta yi wa magana. Ta ajiye kuloli
ta juya za ta fita. Farida ta ce, "Ke baki iya gaida mutane ba ne ko baki ga na yi baki ba ne?" Ramla ta ce, "Haba sweetie na, wannan ihun fa, ai mu ya kamata mu gaida ta. Ta yi sallama ko amsawa ba mu yi ba." Salma kuwa wani malalacin murmushi ta yi ta fita don ba ta jin za ta iya kula Farida, don ta kula ba hankali ne da ita ba. Nihal ta ce, "Wace ce wannan?" Ramla ta ce, "Ita ce uwar gida ai." Ai kuwa ran Farida ya ɓaci sosai jin ta kira Salma da uwar gida. Nihal kuwa daɗinta ba za ta fitar da Salma ba don tana son lasar zumarta. Sai cewa ta, "Okay, na ɗauka 'yar aiki ce ai." Farida bata kula su ba har suka fito za su tafi, ta raka su. Ta dawo tana sauke ajiyar zuciya saboda masifa. Part ɗin Salma ta nufa, zaune ta same ta tana shafa Azan magani saboda ƙurajen da suka fito mai a kumatu guda biyu. Ta riƙe ƙugunta ta ce, "Ke Salma, daga yau idan na yi baƙi kar ki ƙara shigan min part. Idan kin kammala abin da kike, ki zo ki gyara min ɗakina. Wai ma kwana biyun nan ina kike zuwa ne? Gaba ɗaya kin daina yi min aikin komai a gidan nan." Banza Salma ta yi mata, ai kuwa ta harzuƙa ta janyo ta da ƙarfi har Azan ya tashi faɗuwa. Ta ce, "Ke 'yar matsiyata, ba da ke nake magana ba kika yi min shiru, ni sa'ar ki ce? To wallahi sai na sauke miki wannan iskancin da kike taƙama da shi." Mari biyu ta yi ma Salma bata rama ba, ta zage ta tas ta fita. Salma ta raka ta da idanu ta dawo ta zauna ta ci gaba da abin da take.
Wayarta ta janyo da ke ringing, dubawa ta yi ta ga Ilham ce ƙawarta, ta ɗaga da sallama suka gaisa, ta ce, "Salma, na tura miki wani abu ta WhatsApp. Ki je ki duba, zai taimake ki, sai gobe." Salma ta ce, "Okay, bari na kunna data." Ta kashe wayar. Namban Sajjad ta danna wa kira, sai da ta kusa katsewa ya ɗauka. Shiru, bai magana ba. "Ya Sultan, yaushe zaka dawo gidan nan? Wani abu nake buƙata yanzu." Kamar ba zai bata amsa ba ya ce, "Ina kamfani, aiki nake, ba zan dawo da wuri ba, ina ga zan kai 12.
Ki aiki direba ya siyo miki koma menene. To Allah ya dawo da kai lafiya, na gode." Shine abin da ta faɗi. Ta je ta duba abin da Ilham ta tura mata. Suka ɗan taɓa hira ta sauka saboda lokacin sallah, sai da ta yi magariba da isha'i ta fito, ta aiki direba, ta dawo cikin bedroom ta shiga ta zura wata baƙar abaya ta yi mata yawa ko hannunta ba a gani. Ta baje sumar kanta, ta rufe fuskarta, ta shafa baƙin kwalli da hoda, ta shiga kicin ta ɗauko muciya ta fita. Tana sauka ƙasa ta je kicin ta kashe hasken gidan gaba ɗaya, ta shiga bedroom ɗin Fadila da ke kwance tana chat. Ganin haske ya ɗauke ta kunna fitilar wayarta za ta fito ta ga abin da ke faruwa. Aiko ta ci karo da Salma, wata uwar ƙara ta saki tana ja da baya. Fitsari na bin ƙafarta. Wata mahaukaciyar dariya Salma ta yi kamar wata aljanar gaske, ta yo kan Farida ta damƙo gashin kanta ta matse ta tare da haɗa ta da jikin gini tana zare mata idanu. Aiko Farida ta masifar firgita, cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah aljana ki yi min rai, wallahi ban muku komi ba, bana zagin ku ko zancen ku bana yi. Wallahi ko a school bana zama da mai aljanu, don Allah ki min rai, idan laifi ne ki gafarce ni, wallahi ba zan kuma ba." Salma ta saki dariya ta ce, "Ke bil adama, ai shedancin ki yafi gaban wasa da aljana, har ya kai ga dukan sarauniyar aljanu ta duniya, saboda haka yau zaki kwashi kashin ki a hannu." Salma ta faɗi cikin wata dariya mai tayar da hankali. Ai kuwa Farida ta soma cewa, "Ni wallahi ban ma san wata sarauniya ba, babu abin da na yi." Wani wawan mari Salma ta kifa mata hagu da dama, lokaci ɗaya jin Farida ya ɗauke saboda azaba. Kafin ta dawo hayyacinta Salma ta ce, "Ita waccan da kika je kika mara kika mayar da ita 'yar aiki a gidanki, an gaya miki sa'ar ki ce? To ita ɗin santa muke yi saboda kamar su ɗaya da sarauniyar mu da ta mutu shekara 2000 da suka wuce, shi sa muke son ta, muke ba ta kariya kafin lokacin da muke jira ya cika mu ɗauke ta zuwa duniyar mu. Don haka yau sai kin girbi abin da kika shuka." Salma na rufe baki ta soma jibgar Farida da muciya kamar ta samu jaka. Banda kukan azaba babu abin da take, saboda ba ƙarya dukan gaske Salma ke mata, tana buga mata muciya a hannu ta saki ƙara tare da fitsari ta suma. Ruwan sanyi Salma ta zuba mata ta farfaɗo, ta saka kuka tana roƙon a yafe mata. Salma ta ce, "Daga yau mun miki iyaka da ita. Babu aikin sharan gida, ba girki, ba duka, ba zagi, ba barazanan karɓan yaron da take raino. Ko da wasa kika ƙara wannan kuskuren, idan muka dawo za mu tafi da ke duniyar mu, mu gasa ki kamar kaza har sai kin mutu." Farida ta ce, "Wallahi ko magana ba zan ƙara mata ba, na daina daga yau." Salma ta ce, "Yo ki ci gaba ma ki sha mamaki, maza rufe idanunki kar ki buɗe har sai nan da wasu mintuna, idan kika buɗe su yanzu ba za ki ƙara gani ba har abada." Ai tun kafin Salma ta gama magana Farida ta rufe idanu. Salma kuwa ta fita da ƙyar ta iya hawa sama, ta kunna hasken gidan, ta shige fat ɗinta da sauri, ta saka ki, ta cire abaya, ta saka kayan cikin lefenta da ke cikin akwati, ta yi wanka, ta saka kayan bacci. Ta dawo falo tana duba Azan ko ya tashi. Farida ko motsin kirki ta kasa, sai rintsa idanu take. Jin an turo ƙofar ɗakin ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah aljana ku yi min rai, wallahi ban buɗe idanuna ba, har yanzu a rufe suke. Na gaya miki ba zan kuma ba, wallahi na tuba." Mamaki abin ya baiwa Sajjad. Gyaran murya ya, "Farida, lafiya? Me ya same ki haka jikinki har da jini?" Sai lokacin ta buɗe idanunta ta ƙara fashewa da kuka saboda azabar da hannunta ke mata ba ta wasa ba ce. Ganin halin da take ciki kamar wata mahaukaciya ya fito da ita babban falo, ya kira doctor ya zo ya duba ta. Ba a ɗauki lokaci ba doctor ta zo, karyewa ne ta yi a hannu. Dole sai an mata gyara. Aiko sai da Sajjad ya dafe ta tana ihun azaba da kuka da zage-zage aka ɗaura mata hannu, aka yi mata dressing, aka bata magani da allura. Kannan Sajjad ya sallame ta. Salma kuwa duk abin da ake tana jin su, dariya har da ƙwalla, bacci ta kwanta. Washe gari tun da safe ta shirya zuwa school. Bata jira Sajjad ba ta wuce abinta. Farida ko cikin bacci sai da Sajjad ya riƙe ta saboda ihun da ta dinga zunduma wai aljana za ta kashe ta. Ɓangaren Hajiya Umma kuwa tana iya ƙoƙarinta don ganin Laure ta samu lafiya. Abin da ya ci gaba yake ba wani sauƙi, don ko doctor cewa dole a fitar da ita ƙasar waje, maybe wata cuta ce ta kama ta wacce ba a san da ita ba, kar ma ta shafa ma wani. Amma Ummi ta fi ganin kamar maganin Hausa zai fi, saboda haka ta kira Malam Liman ta sanar da shi, ya ce zai aiko mata da magani a fara mata amfani da shi. Hajiya Falmata kuwa yanzu ta samu kan Alhaji Hamid yadda take so, dukiyarsa kawai take kwasa yadda ta ga dama, shi kuma yana biye da ita kamar raƙumi da akala. Koyo.
Ta fito harabar gida za ta fita suka haɗu da Hajiya Ummi. Wani mugun kallo ta watsa mata ta ja tsaki. Aiko Hajiya Ummi ta janyo ta da ƙarfi ta wanka mata mari ta ce, ke banza jahila mara imani wacce ba za ta gama lafiya ba. Sai kin ga abinki ba na alheri ba ne. Wallahi idan kika kuma yi min tsaki a gidan nan sai na fasa miki baki. Dan ni ba sa'ar ki bace. Har da wanda ya ajiye ki bana shakkar sa. Makirar banza, wallahi ki bi duniya a sannu dan ba za ki ga da kyau ba. Dariya ta ce, ke Hajiya Ummi, bari ki ji duniya yanzu na fara fantama. Ta shimfiɗa min tabarma nai kane kane, abin da nake so shi nake, babu abin da nake tsoro. Wallahi ko mutuwa sai ta jira ni. Ummi ta ce, da yake ubanki ne ke riƙe da rayuwarki dole ya saka mutuwa ta jira ki. To bari ki ji, wallahi yanzu tsafin ki yayi kasa saboda Mu'azzam ya dawo gare ni, ba zai taɓa dawo hannunki ba. Hajiya Ummi, ke da ɗanki amma ya zama mallaki na, kuma a halin yanzu babu macen da ya tsana sama da ke da Sajad. Idan yau na baiwa Mu'azzam wuƙa na ce yi min gunduwa gunduwa da naman ki, wallahi haka zai aikata. Don haka ki ma daina yaudarar kanki, don ko Sajad da kike taƙama da shi nan gaba kaɗan ke da shi sai kallo. Ƙarƙashin sarrafawa ta zai da kina ji kina gani baƙin ciki zai kashe ki. Banza yar wahala. Aiko Ummi ta kifa mata wani mugun mari sai da bakinta ya fashe. Ta ce, uwarki ce yar wahala ba ni ba, kuma babu abin da zaki iya yi wa Sajad. Mu'azzam ma ki jira kawai, ke da bokan naki sai kun yi da na sani nan gaba kaɗan zaki shiga mugun bala'i saboda abin da kike ɓoyewa zai bayyana, sai kin gaya Farida waye ubanta. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar gurin. Hajiya Falmata ko wani jiri ta ji yana neman kifar da ita. Ta jima a gurin kafin ta shiga mota ta fita. Ɓangaren Nihal kuwa suna fita bata zame ko ina ba sai wurin malami. Ta kai masa abin da ya buƙata ta shiga daga ciki ita da kare da aka tsaface ya gama saduwa da ita ta kwashe maniyyin ta zuba a roba da malam ya bata. Shi kuwa karen aka sake shi ya bi hanya nan ya bata wani garin magani ya ce ta wanka da shi, shi kuma na cikin kwalban magani ya haɗa mata da maniyyin karen da shi ya ce za ta dinga matsi da shi duk ran da Sajad ya kusance ta ba tare da ta matsa shi ba to komai zai iya faruwa. To malam na ga ba shi da yawa fa, iyakacinsa wata 3 zai iya ƙarewa. Ya ce idan ya kusan ƙarewa dawa zaki na haɗa miki wani. Iyayenki kuma na gama da su, kowa na gama da shi, yanzu ki jira kiransa kawai. Wani ihun daɗi tai tana runguma malam, shi kuma ya shiga matsar na shanunta da suka tsone masa idanu. Bata hana shi ba ya kwanta da ita, ta biya mai buƙata ta zuba mai kuɗi ta fito. Zuciyarta fes ta koma gida.